Barkanku da zuwa Taskar Online TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku al'amuran da ke faruwa a faɗin duniya. Ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
A wannan Abujan ya samu karyan arziki, sai wani abu ya faru. Me ya faru? Ya ɗauki matarsa, ya ce mata zai kai ta wani guri, ya je ya kai ta wani guri, za a je a yi wani abu kaza kaza, amma duk abin da suka ce mata za su yi a wurin, ta yadda ta ce za su yi. Aka kama hanya, aka je ta samu wasu mata irin sophisticated women ɗin nan masu ji da kansu. Ta gani kyakkyawa ce matar haka, sai aka ce mata, "Juya mu gani." Ya ta juya ta bayanki, daga hannunki, kaza kaza kaza, yi dariya mu gani, mu ga haƙoranki, mu ga kaza kaza, buɗe idonki, kaza kaza, kamar wani asibiti. An gama duba, sai wata da take gefe, sai ta aka ɗauki hoto aka yi wa, sai ta rubuta, sai ta ce wannan yayi kama, ta yi kama da request ɗin Alhaji Wani. Sai aka rubuta. Sai ɗayan sai ta ce, "Ai Alhaji Wani baya nan, ya tafi Turai." Sai, "Eh, ba komai, ku bata miliyan 1, let her take care of herself kafin miji Alhaji ya dawo." Ki duba wannan irin masifa, dan Allah balki, ki duba irin wannan masifa. Miji ne ya ɗauki matarsa ta sunna, uwar ƴaƴansa guda biyu, ya ɗauka ya je kai wannan masifa. Aka signing pipe saboda talauci, aka signing pipe pipe pipe, aka signing, aka bashi. Ta ce, "Gashi sun bani check din 1 million, amma dai wane ina gani fa kamar wannan yan iska ne, domin cewa suke in duba, sai na ji ana cewa wannan nayi daidai da request din Alhaji wani kaza kaza." Sai ce, "Na ce miki ba ruwanki, kawo check din." Ya je ya kashin kuɗi, ya je ya kasho kuɗi, ya je yana ta dana shan shi da kuɗi. Da Alhaji wani ya dawo, sai aka masa waya, aka ce to ya kawo ta. Alhaji wani din ya one month contract ne dama, za ta je ta biya masa bukatunsa na wata ɗaya kafin ya sallame ta. Wannan an bata ne kawai, su kuma kinga contract suke, su ma za a ba su kuɗi haka kawai. Ki duba irin wannan masifa. Kuma wannan ba muna tara fushin Ubangiji ba? Ba tara fushin Ubangiji ba ne? Ba dole mu ki samun ruwan sama ba? Ba dole abinci ya ƙone a gona ba? Ba dole mu kasa gane kawunan mu ba? Eh, masifin nan gabas da kudu, yamma da arewa, wallahi in muka zauna muka haɗa ƙarfi da ƙarfe.
Shugabannin mu laifi.
Laifuka ai kullum na faɗa.
Hello? Hawa Baba ne? Na'am? Lafiya ƙalau, network ɗinki ne. Wallahi ya ne, ya kike? Lafiya ƙalau, kin san menene? Wai kin gajiya da muka zo gidanku. Shine kin ga mamanmu take cewa wai kaza kaza na yi dare. Na ce mata keke napep ne ba a samu da wuri ba, kaza kaza, kuma go slow ji hanyar nan ko da kuka rako ni. Shine take ta faɗa wai na yi dare. Na? Shine na ce mata bari na kira na sa mata hands free dai ta ji. To shine na faɗa mata, a kin gani?
Eh, Allah sarki, ma ki haƙuri.
Ake ta mama, na gode. Sai an jima. Na manta abu na ma kin gaba a gidanku.
Oke, ba ce miki na gani.
Eh, AirPod ɗin nan yana nan.
Eh, na gani miki.
Ok, tam shikenan, na gode. Ah! Tana Maiduguri. A a a. Ni DJ. Maman baby. Huh. Hello? Hello? Ke ina kusa da maman fa. Maman baby.
Na'am.
Ya ne, ya kike?
Eh?
Ya kike?
Lafiya kalau.
Ya jiyan nan? Ya jiya?
Ke wa kika kira ni?
Maman baby.
Na'am.
Na ce ya jiya?
Ban gane ba.
Kina ji ko? Ban Kina ji, kin gajiya da muka zo gidanki?
Ina ji.
To shine fa mun yi dare ni da mami, sai mami take ta faɗa, take ta faɗa wai kaza kaza. Na ce mata dare ne kuma ce an yi wahala a dai sau, ko ba haka ba ne ba?
Wallahi kam.
To shine na ce mata bari na kira na sa mata hands free ma dai ta ji.
Wallahi an yi dare jiya. Gashi ba a sau.
Kuma kin daɗe ma a bakin titi, na ce mata kina ta muna ta samu a baki.
Sai ta jira ne muka ta tsaya samu sau ba a samu.
Shine ai gashi na bar glass ina ma a falon ki. Ban sani ba ko kin gan shi.
Allah sarki.
Kin gan shi ko?
Na gan shi.
Ok, to maman baby, zan miki magana. Ta ji ki.
Bye bye.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'an gidan nan, ina wa kowa da kowa fatan alheri, ina gaida kowa da kowa a cikin gida mai albarka. To, ga wata baiwar Allah nan, sunanta Sadiya. Za ku ji bayani daga bakin Sadiya, za ta gaya muku da kanta duk abin da yake faruwa. Za ta gaya muku da bakinta. Yanzu nan na dawo daga ɗauko yara daga makaranta, na ganta ta shigo. Sadiya, salamu alaikum.
Sunana Sadiya.
Kura ki rage karan wannan abun ke. Waya.
Sunana Sadiya. Ni dai ina neman taimako ne tun da. To, maman baby ta yi ƙoƙari sosai a kaina, ta riƙe ni kamar ita ce ta haife ni. Ba ni da kowa, na rasa.
Yi haƙuri, ki daina kuka. Ki daina kuka. To, Sadiya dai mamanta Allah ya mata rasuwa, babanta Allah ya mishi rasuwa, kakarta Allah ya mata rasuwa. Ni yanda na san Sadiya, kakarta ta yi mini aiki a gidan nan, Hajiya Salamatu. To, sanadin da na san Sadiya kenan. Maman Sadiya ta haifi Sadiya da wani Balarabe a Saudiya. To, Allah ya zo ya mishi rasuwa shi ma, ta dawo Najeriya da Sadiya, ta haifi Sadiya, Sadiya ba ta da lafiya na ƙafa gaskiya. To, ta nemi kafin ta bar duniya ta yi ƙoƙari akan ‘yarta, suna bara da ‘yarta. Ta samu kuɗi sosai, har gwamnan Lagos ya bata keke kuma ya bata sadaka da kyauta. So da Sadiya ta sun dawo, uwar da suka dawo Najeriya ta siya wa Sadiya gida a wani anguwa ne?
Yana nan a Hayin Na Iya, bayan primary school.
Ta siya mata gida a nan Hayin Na Iya bayan primary school. To, sai Allah ya yi halinsa, Allah ya ikonsa, kwanan maman Sadiya ya ƙare. Ɗaki uku, ta ce, "Sadiya, baki da lafiyan ƙafa. Saboda haka za ki ringa, ko aure kika yi, za ki zauna a cikin gidanki, miji ya biyo ki. In kuma Allah ya sa kin samu miji, zaki, in ya amince ya baki guri, in ya wulaƙanta ki ma ki koma gidanki, gashi nan, dan na san baki da lafiya." To, abin da ya faru, ƙannen mamanta sun zo sun tare a gidan, ba za su bata kuɗin haya ba, ba za su bata ci ba, ba za su mata makaranta ba. Kwanakin baya na yi ƙoƙari na taimaki Sadiya, har na je da human rights za su karɓa ma Sadiya inci. Muka je gidan muka bi, wallahi al'umma annabi, da na dawo gida da kwana 2 da na kwanta, ko ɗaga ƙafa na ban iya yi, ba ni da lafiya. To, haka na cire bakina, sai mutane anguwan suka ce.
Sunana Honorable Faruk Adamu Aliyu, ɗan siyasa kuma manomi. A yanzu a garinmu na Birnin Kudu, ƙauyen Faru, ina da gona mai girman hekta 70. A wannan hekta 70 ɗin nan na noma tumatir na ɗaki wanda ake cewa greenhouse. Abinda ake nufi shine wato ɗakin da yake kula da yanayi. In lokacin zafi ne a sa sanyi, in lokacin sanyi ne a sa zafi. Alhamdulillahi, muna da shanu, muna shanu, wato muna yin madara, wanda wannan gado ne matsayina na Bafulatani. A yanzu muna da shanu kamar kusan guda 300 zuwa 400. To, alhamdulillahi, sannan kuma muna da gidan kaji. Wannan gidan kajin shi ma na zamani ne. Mun tsara shi akan za a sa kaji 120,000 waɗanda za su dinga yin kwai. Domin a ɓangaren da muka fito a nan, yawancin kwan nan za ka ga ko a kawo shi daga Jos, ko a kawo shi daga Abeokuta, ko a kawo daga Ibadan. Sannan kuma akwai fannin noman kifi da shi ma muke yi. Muna da katafaren kududdufaye guda biyu wanda ake sa kifin, sannan kuma muna da 'yan ƙanana da muka yi wanda a nan muke raya su. In mun raya su, sai mu je mu zuba a cikin wancan, a cikin manya-manyan kududdufayen. Banda wannan, muna noman akuya. Noman akuya nan da muke yi, mun samo iri daga ƙasar Afirka ta Kudu, irin wanda ake cewa Boer goat daga can, wato akuya mai kamar rago da kuma tana da ƙaho kuma fara ce, kuma in ka ganta za ka yi zaton rago ne, amma akuya ce. Domin haɗa su da wanda ake cewa Sokoto Fulani, su ma Kuma su waɗannan abin da muke ƙoƙarin yi shine muna son mu fara yin nono na akuya. Haka ɓangaren shanu, kamar yadda na faɗa, shanun nan a yanzu tatsar su muke yi, amma mun raba gida biyu: akwai wanda ake tatsa, akwai kuma wanda muke turkewa, wato shanun da mazaje ne waɗanda su muna ajiye su ne mu turke su, in lokaci yayi mu samu mu sayar, shi ma a samu kuɗin shiga. To alhamdulillah, wannan gona a yanzu, banda haka muna da gidan taki. A wannan gurin taki shine za mu ce ya fi kowanne yawan ma'aikata, domin shi ana awa 24 ana aiki a gurin. Waɗanda suke aiki a cikin gurin a lokaci za ka samu kuma mutum 100, 200, amma in ka duba lokacin da za ka ga an kawo tirela 100, tirela 200, aƙalla hada-hadar da ake yanzu da damuna ta fara ɗin nan, za ka iya samun kamar mutum 2,000 suna cin abinci albarkacin wannan gidan taki. Shi wannan gidan taki wato yana yin tan 40 a awa ɗaya. A rana ɗaya za mu iya mota 15, tirela kenan, zuwa 20, ya danganta ga yadda odar tamu take. To muna da raƙuma yanzu, muna da kamar guda 10 sha wani abu, mun fara da su. In Allah da nan zuwa ƙarshen shekara nan za mu fara tatsan nonon raƙumi, shi ma mu dinga sayarwa. Duk a cikin faɗaɗa ayyuka, ba da zaman aikin yi ga 'yan uwanmu. Kuma Allah ya sani, wannan abin na zo na kafa shi a nan ne ba dan komai ba, sai dan mutum ya ba wa al'ummar da ta fito da shi wani abu. Aƙalla ba za ka rasa mutum 2,000 zuwa 3,000 da a wannan gurin da kuma wasu gurare, kamar direbobi da suke zuwa nan ba 'yan nan ba ne. Amma dai alhamdulillah, wato mun ba da gudunmawar rage tsananin talauci da rashin aikin yi a inda muka fito. Saboda yadda ake samun rashin haɗin kai a ƙasa, shine na yi tunanin kan cewa ya kamata mai wani abu wanda zai kawo haɗin kan ƙasar nan. Shine muka yi tsaye da tutar Najeriya mai tsayin mita 50.3, wanda ita ce tafi kowace tsawo a Najeriya, kuma ita ce ta biyu. Akwai wata a Afirka ta Kudu wanda ita mita 60 da ko takwas ce, sai tamu wannan mita 50. Saboda wannan gona dai so muke ta zama wata cibiya ta komai da komai a ɓangaren nan na Najeriya da kuma Najeriya har ƙasashen waje, wanda alhamdulillah wannan tarayya ta zo ta nemi mu maida wannan gurin tuta ya zama ɗaya daga cikin guraren da Najeriya za ta yi alfahari da shi, da sa shi a kan cewa wata matattara ce da gwamnati za ta ce in an zo Najeriya a leƙo a ga abin da yake wannan gona. Alhamdulillah.